Aikinsu kawai shine luwaɗi, namiji ya zo wa ɗan uwansa namiji, shine kaɗai aikinsu, da kuma wasu ayyuka da suke yi wanda Allah ta'ala zai bayyana mana duka a ciki.
Na'am.
To Allah ya turo da Annabi Lutu ya zo ya gargaɗe su su bar wannan ɗanyen aikin, su bari su tuba, su zo su gyara ayyukan, su zama mutanen kirki.
Na'am.
To shine anan Allah ya ce wa Lutan, ka tuna da annabi mu Annabi Lut. Allah ya ce ataina wa hukumar, shi ma mun bashi hukunci, wa ilma, sannan mun bashi ilimi, faslan bainal kusum.
Na'am.
Yana hukunci, yana alƙalanci tsakanin mutane. Idan aka samu kusuma, to akan kawo gurin Annabi Lut, Annabi Lut kuma sai ya hukunta tsakani, ya yi shari'a. To shi ne Allah ya ce mun ba shi hukunci da ilimi. Ashe kaga kenan wannan kisar farkon ta abin da take nunawa, wato in aka ce za a yi hukunci, to lalle baya yiwuwa kuma sai da ilimi. Duk inda aka ce kai za ka hukunta mutane ne, to a cikin hukuncin naka dole sai kana da hikima kuma sai kana da ilimi.
Na'am.
Idan ba hikima ba ilimi, to hukuncin ba zai yiwu ba. To shine a nan Allah ya ce ba Annabi Lutu hukunci, hikimar da zai hukunta su, ilman, sai ya haɗa mar kuma da ilimi.
Na'am.
Sai ya ce wa najjaynahu, muka tsiratar da shi, min alqaryati, daga alƙarya, allati, wannan da kanat, ta kasance, ta'amalu khaba'is, tana aikata munanan ayyuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai ahaluha, ana nufin iyalan garin, mutanen garin shine ahaluha.
Na'am.
Zaka ce alƙarya tana abu kaza, ba ita a karan kanta ba, a'a, ana nufin mutanen garin.
Na'am.
Shine ya ce ai ahluha al'amalu kaba'is, suna aikata munanan ayyuka. Yana daga munanan ayyuka, ma'ana kaga kaba'is jam'i ne na kabis.
Na'am.
Ma'ana munanan ayyukan nasu suna da yawa. Babba daga ciki sai ya ce minal liwat, akwai namiji zuwa dan uwansa namiji.
Na'am.
Luwaɗi. Warrami bil bunduq, sannan akwai kuma caca da suke yi na jifa da bindiga.
Na'am.
Amma bindigar ba mai harsashi ba.
Na'am.
Bindiga mai harsashi wato ba a same ta ba sai a wannan al'ummar.
Na'am.
Su a wancan lokacin wani abin su ne suke yi shi, sai aka ambace shi da suna bindiga, wanda shi ma harbi ne.
Na'am.
Sannan wallahi na uku, suna yin kuma wasa da biyur, tsuntsaye, suna yin caca da tsuntsaye.
Na'am.
Wa gairi zalika, da wani wannan. Wani wannan shine ad-dura'u fil majalis, wato gasar hutu a majalisa. In suka haɗu sai su riga gasa ta yin hutu, ma'ana yin tusa a majalisarsu, sai ga waye tashi tafi ƙarfi ko tafi wari, to wannan ma sukan yi caca da shi. To wannan duka aiki ne na mutanen Annabi Lut. To shine Allah ya ce innahum, lalle su, kanu, sun kasance, qauma sau'in, mutane ne munana masu aikata mummunan aiki.
Na'am.
Sannan kuma fasiki na fasikai ne. Aka ce fasiki shine karijina an da'atillah, sun fita daga bin Allah, sun isbi Allah, sun isbi annabin Allah, Annabi Lut. Sai Allah ya ce
وأدخلناه في رحمتنا.
Na'am.
إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkallahu, sai muka shigar da Annabi Lut, fi rahmatina, cikin rahamar. Shigar da shi rahama shine bi an anjaynahu, sai muka tsilatar da shi, min qaumihi, daga mutanen nashi.
Na'am.
An tsilatar da shi, su kuma azabar da aka musu shine an musu juyin waina. Ƙasar aka ɗaga tun daga nan sama, mala'ika ya sa fufukinsa har can ƙasa, sai ya ciro iya daidai ƙasar, shine sai ya kife ta.
Gaske.
To shine azabar da aka yi musu saboda aikin da suke na luwaɗi. Shi yasa aka ce hatta a yau, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya ce, idan mai yin luɗu ya mutu bai tuba ba, to in an binne shi a kabari, shi ta ya ce ba bayan ɗan wani lokaci a ji a tona kabarin ba za a same shi ba, saboda za a ɗauke shi ne a kai shi ƙasar Saddum. Bayan an kai shi can, shi ma za a mara wannan juyin wainar, Sannan kuma sai a bi shi da dutsensa da aka tafasa daga wutar jahannama. An tafasa dutse, dutsen zai bi shi har ƙasa, ya je ya faffasa shi a can. To saboda haka 'yan uwa, duk wanda ya san yana wannan aiki, to ya ƙoƙari ya tuba. Luwaɗi ba abin yi ba ne, ba shi da wata rana. Ba a arziki ta yin luwaɗi, ba a samun tsaro ta yin luwaɗi, ba a samun wani ci gaba ta hanyar luwaɗi. Ci baya ne, kuma rayuwar mutum ba za ta taɓa yin albarka ba inda luwaɗi yake yi, kuma ba zai taɓa yin albarka ba shi kanshi. Sannan yana jawo ƙasa musiba da bala'i, yana jawo iyalansa musiba da bala'i. Duk mai yin harkar luwaɗi, tun daga kanshi, zuri'arsa, daga 'ya'ya har jikoki, musiba tana shafar su. To kaga babu ne mai kyau ba. To saboda haka duk wanda ya san yana wannan aiki, yayi ƙoƙari ya tuba, ya dubi girman Allah ya tuba. Kai in dan arziki ne yake yi, ya nemi arziki a gurin Allah. Ba a yin arziki da yin sako. Sako baya arziki, sai dai tsiya. Tsiya yake karawa, baya sa arziki. Kuma kwarjinin mutum zai zube. Kuma kar ya ga yana yi ba a gan shi ba, ko yana yi ba a san yana yi ba. A'a, mala'iku suna rubutawa. Kuma sannan Allah mahaliccinsa yana ganin shi. Kuma komun daren dadewa sai Allah ya tona mishi asiri. In bai tona mara asiri a nan ba, a lahira bainar jama'a za a tona mara asiri. Saboda haka ƴan uwa, mu gane luwaɗi ba abun yi ba ne, ba wani alheri a cikinsa. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana zuri'ar mu ya rabbal alamin. Allah ta'ala ya ce muka shigar da shi cikin rahamar mu, wa innahu, lalle shi annabi Lut, min salihin, ina cikin bayin Allah salihai managarta, inji Allah ta'ala. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له.
Na'am.
فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Sai Allah ta'ala ya ce wa zukur Nuhan. Idan muka duba munin luwaɗi ya sa hatta wato shi annabin kanshi, Annabi Lut ɗin, annabin nasu.
Allah.
Kaga ai aikinsu ɗin alliwaɗu ne. Bahaushe ne yake cewa Lut, amma alliwaɗu shine sunan aiki. Amma Bahaushe sai yake cewa Luɗu. Liwaɗu ne. Luɗu ɗin sunan annabinsu ne. Sunan annabinsu ne, amma aikin nasu liwaɗi. Saboda mutanensu ne suke yi, sai aka jingina ake cewa aikin mutanen annabi Lut. Sai Bahaushe ya ɗauka ya ce kawai Lut. In aka ce wani ɗan Luɗu ne, ma'ana liwaɗi, aikinsa luɗiyun ne, yana luwaɗi. Wannan ta sa an kakulun duk annabawa suna da masu suna. Annabi Haruna za ka same shi da mai suna, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Haya, duk annaba na Annabi Shu'aibu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ishaqa, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, kowanne za ka samu sunan shi a cikin jama'a. Duka gaba ɗaya za ka samu sunayensu, ana tabarruki da sunayensu. Ba ma saboda munin aikin mutanen Annabi Lutu, kaga hatta sunan shi ba za ka ji da wuri a cikin mutane. Kuma suna ne mai kyau, sunan annabin Allah, sunan annabin Allah, amma saboda munin aikin mutanen nashi ba za ka je an sa mutum suna a Lutu, ko ka ji an ce wani sunan shi Alhaji Lutu, ko a ce wani sunan shi Bagwani Lutu, ba za ka ji da wuri ba. Saboda mai? Saboda munin aikin mutanen nashi. To ƴan uwa, ka duba suna na ba annabin Allah alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wa taslim, amma sunan yake kuya. To in aka ce mutum kuma aikin wannan mutanen yake yi, ya za a yi shi kuma ya albarka a rayuwa? Allah ka kiyaye. Allah ya ce wa zukur Nuhan, ka tuna annabi mu annabi Nuhu. Kuma ba da hu badalun minhu, abin da zai ka bashi badal ne na Nuhan. Yace iznada, ka tuna lokacin da annabi Nuhu yayi kira, ai da'a ala qaumihi, yayi addu'a akan mutanen shi, bi qaulihi, da faɗa su da ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Shine ma'anar iznada. Yayi addu'a ala Qaumihi, akan mutanansa. In aka ce ala akan, to addu'ar mara kyau ce. In aka ce li qaumihi, to addu'a ce mai kyau. To shine anan sai aka ce yi addu'a akan mutanen shi. Yace Allah, karka bar mutum, karka bar kafiri ko ɗaya a bayan ƙasa, da su da gidajensu duk kai kwandam ɗinsu ya Allah. Yayi wannan addu'ar ne min qablu, tun gabanin Annabi Ibrahim da Annabi Lut. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mar, fanajjaynahu, muka tsiratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, allazina fi safinatihi, wanda suke cikin jirgin ruwa, su mutum takwas, mata huɗu, maza huɗu, ko mutum 40, ko mutum 80, maza 40, mata 40. Muka tsiratar da su minal karbil azim, daga bakin ciki mai girma, shine algarak, dilmayarwa a ruwa, wa takzibi qaumihi lahu, da kuma ƙaryatawar da mutanen shi suke yi mar. Sai Allah ya ce:
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
إنهم
Wa nasarnahu, sai muka taimake shi, mu'innahu min alqaumi allazina kazzabu bi ayatina. Muka taimake shi daga mutanen da suka zanto suna ƙaryatawa da ayoyin, adalla ala risalatihi, wanda suke nuni akan manzancinsa. Allah ya silu innahu, domin lalle mutanen Annabi Nuhu su ma kanu, sun kasance qauma sau'in, munanan mutane, mutane ne ba na kirki ba. Wa agraqnahum, Allah ya ce sai muka dalmiyar da su ajma'ina, duk tasu a ruwan tufana, muka halaka su suka zama babu duk duniya. Allah ta'ala ya cika da ruwa, ya halaka mutanen Annabi Nuhu da shi. Na'am.
وداود وسليمان إذ يحكمان بالحرث إذ نفشت فيه غنم القوم. وكنا لحكمهم شاهدين.
Annabi Nuhu alaihi salam yana da shekara 40 Allah ya bashi manzanci. Ya zauna cikin mutanensa ya shekara 1000 ba 50. Shekara 1000 ba shekara 50. Yayi yana kiran mutane zuwa ga kaɗe ta Allah, a bar bautar gumaka. To bayan tufana kuma ya shekara 60 a duniya. Kaga jumlar shekarunsa gaba ɗayan ka haɗa shekara 1050 ke ne a duniya. Shekara 1000 da shekara 50. Yana cikin annabawan da suka daɗe a duniya. A nan kuma sai Allah ta'ala ya ce wa zakur, ka tuna ya Rasulallah, Dawuda da annabi mu Annabi Dawuda, wa Sulaimana, da ɗan shi Annabi Sulaiman, kissatahuma, karantawa al'ummar ka kissarsu su biyun nan, iz ya kuma fil harsi, ka tuna lokacin da suka yi hukunci akan sha'anin kayan gona. Annabi Dawuda ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, ɗaya ne daga cikin manzannin Allah, shine baban Annabi Suleiman. Annabi Dauda shi ma ya shekara 100 ne a duniya. Tsakanin Annabi Musa shekaru 500 ne da 69 ko da 79. Ɗansa Suleiman shi kuma ya rayu ne shekara 59. Shi shekaru 59 yi, shi kuma shekara 100 yayi. To tsakanin shi Annabi Dawuda zuwa haifar Annabi kuma shekara 1000 ne da shekaru 700 a tsakaninsu. To amma gashi Annabi yake ba da wannan labari. Kaga wannan ai mu'jiza ce. Yana ba da labari da ya faru shekara 1700 da suka wuce. Wannan ta isa ta zama mu'jiza mai girma. To Allah ya ce iz ya kuma ni fil hars, ka tuna lokacin da suka yi hukunci akan sha'anin gona. Wato Annabi Dauda shi ma ya mulki duniya. Kafin ɗansa Suleiman shi ma sarkin duniya ne, ya yi mulki sosai na gaske, ko da bai mulki duniyar gaba ɗaya ba. To ɗansa Annabi Suleiman shi ne da ya gaje shi a mulkin, shi kuma sai aka hore mar duniyar gaba ɗaya. To haka wannan hukuncin nasu ya faru ne lokacin shi Annabi Suleiman yana ƙarami, bai girma ba. Za ka iya cewa yana yaro lokacin bai ɗaga ba. To sai aka samu wani hukunci, sai aka kawo gurin Annabi Dawuda. Ƙara ce aka kawo. Ƙarar kuma tsakanin makiyayi ne da manomi.
Makiyayi ne ya sa dabbobin shi a cikin gona, cikin gonar wani manomi. Dabbobin nan suka cinye amfanin gonar nan tas, bayan amfani ya yi kyau. To sai shi mai gona da ya gani sai kamo dabbobin ya kawo ƙara gurin Annabi Dawuda. Tunda a lokacin Annabi Dawuda shi ne annabi, shi ne manzo, shi ne kuma mai hukunci shari'a. Shi shari'a yake yi. To da aka kawo mar ƙara, da ya bincika sai mai gona ya ce mai dabbobin nan ne cinye min amfanin gona. Aka tambayi mai makiyayi ya tabbatar ya ce eh haka ne. To Annabi Dawuda sai ya ce to hukuncin ku shine sai karɓi kayan manomin, su fartanya, su garma, su waye duka, sai ya danƙa wa makiyayi. Sai ya karɓe dabbobin makiyayi sai ya danƙa wa manomi. Ya ce ka je kayan ka yi ta shan nono, kai kuma ka je ka yi noman ka taɓa ka ji. Hukuncin da yake ne kawai ya yanke. To sai mai kaga su a gurinsu ba haka suka so ba. Ko da shi mai gona zai ji daɗi ƙila, amma shi makiyayi da aka haɗa da kayan noma ya zai da su. Sai ya ɗauko ya fito, da ya fito sai yake cewa Dauda ya zalunce ni. Yana faɗin wannan magana sai ɗansa Annabi Suleiman sai ya ji. Lokacin ma an ce yaro ne, yana cikin yara haka suna zazzaune. Sai ya ji wannan yana cewa Dauda ya zalunce ni. Sai Annabi Suleiman ya taso, lokacin da ya wuce shekara 10 ba. Sai ya tare shi ya ce na ji kana cewa babana ya zalunce ka, me yake faruwa? Sai ya ce kaji kaji yadda aka mun kawo hukunci kuma ya karɓe dabbobina ya ba wa makiyayi, ni kuma ya karɓi kayan noma ya ba. Sai ya ce a mu koma gurin baba. Shine sai suka dawo. Suka dawo gurin baban, yana zaune cikin majalisar shi. Sai ya ce ya kuka dawo? Sai ya ce eh Suleiman ne ya dawo da. Ya ce Suleiman lafiya? Ya ce eh baba, gaskiya inda za a ban dama to zan canza wannan hukuncin naka. Ya ce ya kake so a yi? To kaga ya ba ɗansa dama ko? Bai ce yaro ne ya kore shi ba. Sai ya ce ya kake so a yi? Sai ya ce baba yadda za ka yi. Ya ce amfanin gona idan aka noma ana cin shi shekara ɗaya ne. Shi kuma wannan mutum da yake da kiwo, kayansa na kiwo yana amfani da su haka kowane lokaci. Dabbobin da aka karɓa aka ba wa mai gona, to ya riƙe su amma ba duka ba. Ya ringa tatsan nono yana sha, yana tatsa yana sayarwa ya buƙata. Shi kuma wannan makiyayi da aka ba shi kayan noma, ya je ya gyara gonar, ya huɗa, ya shuka. Idan shukar ta je daidai yadda dabbobin suka ɓata, sai ya dawo. Idan ya dawo sai a karɓi dabbobin shi sai a bashi. Mai gona kuma sai ya koma kan gonar shi. Haka Annabi Suleiman ya ce. Annabi Dauda da ya kalli wannan hukuncin ya yi shiru, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce ka je ka gaya wa Dauda hukuncin nan na Suleiman ya tabbatar da shi. To shine sai ya karɓi hukuncin sai ya tabbatar. To irin wannan an yi kamar sau biyu yana gwada shi. An ce akwai lokacin da ma wasu mata guda biyu, a kishiyoyi ne guda biyu, uwar gida da amarya, kowace ta haifi ɗa. To suna kwance ne sai kura ta zo sai ta ɗauke ɗan uwar gida sai ta tafi da shi. Uwar gida da ta tashi ta ga ba ɗanta, kura ta ɗauke, ta ga ɗan amarya yana nan, sai ta lallaɓa sai ta ɗauke ɗan amarya sai ta kawo kan shimfiɗarta. Amarya da ta tashi sai ta ga ba ɗanta, a'a ai ga ɗana a gun uwar gida, wannan ai ɗana ne kika ɗauka. Ta ce a'a sam allan furba naki ba ne, naki kura ta ɗauke, wannan nawa ne. Aka kaɗa aka raya, sai aka kawo ƙara gun Annabi Suleiman, abin nan Annabi Dawuda. Ya ce me ke faruwa? Suka ce gashi gashi gashi. Annabi Dawuda sai ya kyautata zato akan ita uwar gida tunda ita ce babba. Ai babba ba a san shi da ƙarya ko zalunci ba. Saboda haka kawai ɗanki ne, ke amarya ba ɗanki ba ne.
Allahu.
Ki yi haƙuri, ɗanki kura ya cinye. Sai suka fito, sun fito za su tafi, wannan amaryar tana hawaye, Sai Annabi Suleiman yana yaro har yanzu sai ya gansu. Me yake faruwa? Sai suka ce gashi gashi. Sai ce an koma wurin ba. Da aka dawo cikin majalisa a cike, Annabi Suleiman sai ya ce, baban kaya da zan canza wannan hukuncin, zan gyara hukuncin. Sai ce bismillah. Sai ce ke uwar gida kin ce ɗanki ne? Ta ce eh. Ke ma amarya kin ce ɗanki ne? Eh. To yanzu ke uwar gida kin tabbatar ba ɗanki kura ya ɗauke ba, wannan naki ne? Ta ce i mana, gashi a ga hannuna. Amarya kin tabbatar ɗanki ne aka ɗauka? Ta ce i. Shi ne sai ce to yanzu yadda za a yi, tunda dukan ku kun yi musu akan cewa kowa ya ce nashi ne, yanzu kawai a ɗaya da za a yi, bari ina zuwa. Sai je ɗauko takobi, sai ce a ajiye min ɗan, in na raba shi gida biyu, ta tsakiya ke uwar gida sai ki ɗau wurin kan, ke amarya sai ki ɗau wurin ƙafafun, kin ga an raba muku rigima, kowace sai ta je ta riƙe. Sai uwar gida ta ce eh, wannan hukuncin yayi yayi, kawai a raba, a raba, kowa ya ɗauka. Sai amarya ta ce a'a, ni ban yadda ba, kar a yanka ɗan nan, a bar shi ta je ta riƙe, ta je ta riƙe, kar a raba shi. Annabi Suleiman yana jin haka sai ya gane cewa ɗan na amarya ne, tunda ita ba ta yadda a kashe ɗan ba, to nata ne. Ita da ta yadda a kashe, kaga tana so ne a ɓarar kowa ba ya rasa. Sai Annabi Suleiman ya karɓi ɗanta, sai ya danƙa mata, ce ke ƙarya kike, ba naki ba. Bincike da bincike kuma sai a gano haka ne. To Annabi Suleiman ya wannan hukunci, baban shi Annabi Dauda ya tabbatar da wahayi daga Allah subhanahu wataala. To shine a nan Allah ta'ala ya ce iz yahkumani fil harsi iz nafashir fihi ganamul qawm. Lokacin da suke hukunci akan gona, huwa zar'un shuka ko ƙaramin ko inabi, iz nafashar fihi ganamul qawm, lokacin da dabbobin makiyaya suka shiga gonar, ra'at fulaylan, suka kiyaye gonar da daddare, bila ra'in, ba tare da mai kiwo ba, biyan infalatat, suka ɓata gonar suka cinye. Allah ya ce wa kunna, mun kasance ne hukumihim, ga wannan hukuncin nasu, shahidin, mu masu shaida ne, mun halarta, mun ga abin da aka yi. Fihi isti'malu damiril jam'i lil isnayn. Malam ya ce a ciki akwai aiki da damiri na jam'i amma kuma ga mutum biyu. Kaga can ya ce wa Dauda wa Sulaimana, ko da Dauda da Sulaiman, su nawa kenan? Su biyu. Sannan sai ya ce iz yahkumani, lokacin da suke yin hukunci su biyu. Bai ce iz yahkumuna ba, sai ya ce iz yahkumani, alifin tasniya. Amma da ya zo nan ƙarshe sai ya ce wa kunna li hukumihim, bai ce wa kunna li hukumihima ba. Sai girmama su, sai ce wa kunna li hukumihim, yi jam'in su dan girmama su. Yace shahidin, mun halarta, mun ga yadda suka yi, kuma hukuncin nasu yayi, inji Allah ta'ala. Na'am.
ففهمناها سليمان.
Na'am.
وكلنا آتيناه حكما وعلما. وسكرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Qala Dawud li sahibi al-harsi riqabul ganam.
Na'am.
Annabi Dawuda ya ce wa ga mai gona dabbobi za ka riƙe. Wa qala Sulaiman, Annabi Sulaiman ya ce yantafa bi darriha wa nasliha wa sufiha, zai amfani ne da nonanta da ƴaƴanta da kuma gashinta, ila an yaquda al-harsu kama kana, har lokacin da gona za ta dawo kamar yadda take a da, bi islahi sahibiha, ne yadda mutum mai ita ya gyara, ya rudda ha ilaihi, sai ya mayar ya karɓi kayan shi. Allah ya ce fa fahamnaha, wannan hukuncin sai muka fahimtar da ita ga Annabi Sulaimana. Ai hukumuha bi ijtihadin, ijtihadin da yayi, ya ce sai muka fahimtar da shi. Wa raja'a Dawudu ila Sulaiman, Annabi Dawuda sai ya sauka daga hukuncin sa ya koma kan hukuncin Annabi Sulaiman. Wakila kace bi wahayi, wato da wahayi aka yi. Wasani nasiku lil awwal, mala ya ce na biyun ya shafe na farko. Kullan minhuma, kowane ɗaya daga cikin su su biyun da ɗa da uban, atena wa hukuman, mun bashi hukunci, ma'ana nubuwa, mun bashi annabta, wa ilma, haka nan mun bashi kuma ilimi, bi umuriddin, na gane al'amuran addini.
Gaske.
Na Allah sai ya ce wa sakarna ma'a Dauda, sai muka hore tare da Annabi Dauda aljibala, wato muka hore mar duwatsu, yusabbihuna, suna tasbihi, Wa ɗaira da kuma tsuntsaye duka muka hore mar suna tasbihi tare da shi.
Allahu
Ai kazalika su kira da tasbihi ma, aka hore su don su yi tasbihi tare da shi. Li amrihi bihi iza wajada fatratan, idan ya samu wata 'yar fatara haka, to sai ya zamana ya tara su suna yin tasbihin tare, liyan shida da wurin ya zama nishaɗi gare shi.
Allah.
Annabi Suleiman, Annabi Dawuda, haka Allah ya hore mar. In ya zo ya samu duwatsu, in yi tasbihi sai duwatsu ma su yi tasbihi tare da shi. In yi tasbihi tsuntsaye ma sai su yi tasbihi tare da shi. Haka Allah ta'ala ya hore mar. Sai Allah ya ce wa kunna fa'ilin, haka muka kasance muna aikatawa, taskiri tasbihi ma ma'ahu, muka hore tasbihin tare da shi na tsuntsaye da kuma waɗannan wato duwatsu. Wa in kana ajaban inda ku, duk da cewa ko a gurin ku abun mamaki ne.
Allahu Akbar.
Mujawibatuhu li sayyid Dauda, sa amsa wa annabi Dauda alaihi salam. Na'am.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
Na'am. Annabi Dauda alaihi salam yakan yi tasbihi tsuntsaye su karɓa mai. Yakan yi tasbihi wato duwatsu su amsa mai. Wannan mu'jizarsa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce na san wani dutse a cikin Makka tun kafin risala, idan ina wucewa ta kusa da dutsen, dutsen sai ya ce min assalamu alaika ya Rasulallah. Haka annabi ya ce, in ya zo wucewa sai dutse ya ce wa annabi assalamu alaika ya Rasulallah. Haka wata ran da ya ɗebi duwatsu a hannun shi, a tafin hannun shi, sai duwatsun suke tasbihi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hannunsa mai albarka sai ga duwatsu suna tasbihi. Sannan haka wata rana ya fito bayan gari cikin sahara, sai ga wata barewa a ɗaure a jikin tarko. Ashe wani Bayahudi ne ya kama ta. Annabi yana wucewa sai ya ji ana ƙwalla markira. Da ya waiwaya sai ga barewa ce take magana da shi. Shine sai annabi zo gurinta, ya durƙusa mata yana sauraron ta. Ta ce ya Rasulallah, wani Bayahudi ne ɗana tarko ya kama ni, kuma ina da ‘'ya'ya a cikin duwatsun nan, shine nake neman alfarma a kunce ni in je in ba ‘ya'yan nawa nono, don jego nake, na haife su ba su daɗe ba. In na ba su nonon suka yi sai in dawo sai a ɗaure. In ji wannan barewa. Annabi da ya ganta haka suna wannan maganar, sai ga Bayahudin ya zo. Da ya zo sai ga gashi yana jikin barewa a zaune, shi kuma Yahuda Yahudi ne. Sai ce me yake faruwa? Tarkona ya kama mun barewa, kana so ka kunce? Sai ce a'a, ba kuncewa zan yi ba, muna jiran ka zo ne da tana da 'ya'ya ne a cikin dutsen nan, jego take yi, shine ta nemi alfarma a gurina in kunce ta, in ta je ta ba su nonon za ta dawo sai in ɗaure ta. Sai wannan bai huɗu ya ce wannan ai magana ce, yaushe kuma barewa za ta yi magana? Sai ce mun yi haka da ita yanzu, ji Allah abinka da tawali'u irin na manzon Allah. Allahu akbar. Sarkin tausayi, kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ce ga dukkan talikai gaba ɗaya. Gashi tausayin annabi har kan dabba. Ba yahudan nan ya ce a'a, ni ba yadda za a kunce min barewar da na kama kuma ta je har ta dawo, shi gane yake ba zai yiwu ba. Sai annabi ya ce to yanzu me zai hana ni ka ɗaure ni? In ka ɗaure ni, ɗaure hannaye na a tarkon naka, in ta je in bata dawo ba shikenan ga na ai. In ta dawo kuma a kunce ni sai a ɗaure ta a bar ma da barewarka. Ya ce eh to ya yarda da wannan. Allahu akbar. Sai aka kunce barewa sai ta tafi. Ta je cikin duwatsun, 'ya'yan nan suka taso suka tare ta. Sai barewa take cewa 'ya'yanta ku zo ku yi maza maza ku sha nono da wuri, zan koma Gashi can hannayen Annabi suna jikin tarkon da aka kama ni saboda ku, maza ku sha zan koma. ‘Ya'yan bare ne sai suka fashe da kuka, suka ce ina za mu iya jimirin shan nono hannun Annabi na cikin tarko? In ji wannan ‘ya'yan bare suka ce iya mun haƙura, ki koma, ki koma, mun haƙura. Ta fito a guje ta dawo. Da ta dawo sai bai hude ga abin mamaki. Tana zuwa ta durƙusa gaban manzon, ta ce assalamu alaika ya Rasulallah. Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadu rasulullah. Barewa ta ce na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida wallahi kai Annabi manzon Allah. Wannan bai hude ba sai mu kyarkita ba, sai kuka. Sai ban san abin haka yake ba ya rasu. Ya ce ni ma a musuluntar da ni. Shi ma a nan ya karɓi musulunci, shi ma ya musulunta dalilin wannan rahama da ya gani. Kaga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To haka manzo Allah yake, shi rahama ne ga dukkan talikai. To kaga shi ba dutse ba, ba tsuntsaye ba, a hatta dabba barewa magana yake da ita. Hatta dabba barewa magana yake da ita. Shine maulan shekul islam wa sa'adatul anam da yake yaba manzon Allah da wannan ɓangaren, sai ce jimadatu hazal kauni tadri Muhammad. Ba wai duwatsu ko dabbobi, a'a, sandararrun abubuwa ma sun san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana haka a cikin masallacin shi mai albarka, Masjidun Nabawi Sharif, yana huɗuba akan wani kututturen dabino, shi yake takawa ya hau sai ya huɗuba. To nan sai sahabbai suka kero wani katako haka mai hawa uku, suka ce wancan kututturen yayi ƙasa da yawa, jama'a suna yawa, bari a kawo mai hawa uku, Annabi ya hau mumbari ɗaya, biyu, uku. Sai hau kan mumbarin da aka kawo na katako, kututturen dabinon yana gefe, Annabi ya hau kan mumbarin yana kuɗuba. Kawai sai ake jin nishi, kuka kuka haka kamar na taguwa. Sai suke tunanin a ina kukan nan yake. Annabi har ya gano ashe kututturen dabinon nan ne yake kuka. Annabi sai ya sauko ya zo ya zauna kusa da shi, sai ya tallabe shi ya riƙe shi. Sahabbai suka ce suna jin nishin wannan kututturen dabinon yana kuka. Annabi yana lallahinsa kamar yaro yana kuka, kuwa tana lallashin shi. Annabi ya ce me faru ne haka? Sai wannan kututturen sai ya ce ya Rasulullahi, ni kake takawa ka yi kuɗu ba, ina jin daɗin kana taka ni. Yau sai aka janye ni, aka kawo katako aka ajiye, an raba ni da kai ya Rasulullahi, me zai hana in kuka? Tunda an raba ni da kai dole in yi kuka ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce to ki haƙuri, ga zaɓi, kina so in dasa ki a nan duniya ki taso ki zama dabinon ki na da, ko za ki haƙuri in dasa ki a aljanna a barki a kututturen ki haka, ran lahira a aljanna ni zan dasa ki da hannuna a cikin aljanna, ki tsiro waliyan Allah su ci ƴaƴanki a aljanna. Sai ta ce ya Rasulullahi, na zaɓi ka dasa ni a gidan aljanna. To sai aka ajiye wannan kututturen dabino. An ce ƙarshe da wannan kututturen dabinon saboda shauƙin manzon Allah ya ringa ƙarewa yana ramewa, ƙarshe ya zama gari-gari haka. Wani daga cikin sahabbai aka ce likafani ya nemo ya naɗe shi, yadda ka san ana yi wa ɗan adam sutura haka suka yi masa sutura suka binne shi. Aka binne shi ƙasan mumbarin manzon Allah. Yanzu yake yana nan a ƙasan mumbarin Annabi, ana jira ranar kiyama Annabi zai dasa shi a gidan aljanna. To haka mu'jizozin ke suke, duk inda ka zo ta mu'jiza ta annabawan da suka shuɗe, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irin su ko fiye da su. Daman kuma shi ke ba su ai. Duk inda ka ji wani annabi da mu'jiza, to falala ce daga manzon Allah ne ya samu. Fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadi. Dukkan mu'jizar annabawa ta Annabi Muhammadu ce. Allah ya ba mu albarkacin su.
Na'am.
Allah ta'ala sai ya ce wa kunna fa'ili wa allamnahu san'ata labusi. To Annabi Dauda daga baya dai sai ya bawa ɗansa Annabi Suleiman mulki.
Allah.
Sai ce, "Ka ɗan riƙe, zan je gari kaza in dawo."
Na'am.
Da ya ba shi riƙon mulkin, da ya je ya dawo, mutanen gari sai suka ce, "Ai ya dawo, kai ka yi haƙuri ma kawai, mun ji daɗin mulkin ɗanka, mun fi son ɗanka Suleiman ɗin, kawai kai ka yi zamanka."
Allahu akbar.
Da Annabi Suleiman sai ya zauna. Da ya zauna, Annabi Dauda, da ya zauna, Annabi Suleiman ya ci gaba da mulki, sai ake bashi ɗan abin da zai ke cin abinci a cikin baitul mali, shi Annabi Dauda. To ana nan nan sai yake yawo a gari, sai yake tambayar mutane, sai ya shiga buntu haka yadda ba za a gane shi ba. In ya tada majalisa sai ya musu sallama, ya gaishe su, sai ya ce, "Yaya mulkin Dauda?" Sai su ce, "A Dauda alhamdulillah, mulkinsa ba zalunci, komai ya tafi daidai, ya sauka lafiya, kuma ya ɗora mana ɗansa Suleiman, shi ma ya yi." Sai ya wuce can ma, ya wuce can ma, haka duk inda ya tambaya sai ya ji daɗi. To rannan sai aka turo mala'ika Jibrilu, sai ya tsaya a wata kwana. Yana zuwa sai ya tare shi, ya ce, "Bawan Allah, ya mulkin Dauda?" Mala'ika Jibrilu yana mutum, sai ya ce mara, "Mulkin Dauda ya yi, ba matsala komai, sai dai matsala ɗaya. Yana ci ne a cikin baitul mali, ya ƙi nemi sana'a." Aka cewa Annabi Dauda haka, sai ce, "To haka ne?" Sai ce, "Shi kenan." Yana dawowa gida a wannan daren ya ta kuka, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce, "Ya Allah, ka bani sana'a da zan ci abinci da ita." To shi ne sai aka turo mala'ika ya koyar da shi da za a yi ƙira. Sai ya koya mar ƙira. Annabi Suleiman da hannunsa zai ƙira, ya ƙira, ya ƙera abubuwa ya sayar, sai ya sayi abinci da wannan kuɗin da ya ƙira, sai ya ci abinci da halak ɗin shi.
Dauda. Na'am.
To shine anan Allah ta'ala ya ce, "Wa allamnahu san'ata labusin." Mun sanar da Annabi Dauda san'ata labusin, sana'a ta ƙira labus, wato ya ƙera silke. Labus silke shine dir, irin silke da ake sawa. Li'annaha tulbasu, domin ana sa ta, yasa ta zama labus. Ai wa huwa awwalu man sana'a, shine farkon wanda yayi ta. Wa kana qablaha safa'iha, kafin wannan ba soke suke da irin fate-fate ɗin nan ake yi, shi da safa'iha. Lakum, Allah ya ce mun sa ne yayi muku ita fi jumlatin nasi, cikin dukkan mutane, duk mutane su amfana da shi. Sai Allah ya ce li husina, dan ya tsare ku, ay bin nuni wa bit tahtaniya li Dauda wa bil fawqaniya lil labus. Anan akwai qira'a guda uku: ko li yuhsinaku, ko li nuhsinaku, ko li tuhsinaku, duka yana ɗauka. In ka ce li nuhsinakum, mun muku wannan silken ne don mu tsare. Sannan li yuhsinakum, ko dan shi Annabi Dauda ya tsare. Li tuhsinakum, ko kuma silken ya tsare. Fuska uku kenan, shine ma'anar bin nuni da nun li husinakum. Wa bi tahtaniya shine li yu yu ƙasa kenan tahtaniya. Fauqaniya kuma shine tu, li tuhsinakum, sama kenan, ta kenan. Ina fata mun gane. Min ba'sikum, dan ya tsare ku daga yaƙin. Kaga anan ba'as shine yaki, ma'ana harbi kuma a da'ikum, idan kafiri makiyin ka ya kama sara, wannan silken sai ya tare. Silken da kasa shine kamar bullet proof, duka shi ma silke ne.
Na'am.
Wanda in jami'in tsaro ya sa, in abokin gaba sai yi harbi, sai wannan bullet proof din sai tare ma bindiga ba ta huda shi.
Na'am.
Ma'ana wannan harsashin ba zai huda shi ba. Akwai a mota, akwai a rigar sawa, duka su sun san kayansu. To asalin wanda ya kirkiro wannan shine Annabi Dauda. Duk inda kaga mutum ya je yayi karatu, ya koyo wannan, yayi digiri akai, ko yayi dakta ko na ba akai, to daga ilimin sana'ar Annabi Dauda ya koyo shi. To anan ma sai mu kula, kaga yace li yuhsinakum min ba'sikum, ya kare ku daga me? Daga yaki. A gurin yaki me ake kawo? Saran me ake kawo? Takobi. In a yanzu ne bindiga. To amma sai ka sa bullet proof, sai in takobi ne ko kibi aka harbo, wannan silken sai ya tare.
In aka ka sara, silken sai ya tare. Allah ya ce liyuhsinakum min ba'sikum, dan ya tsare ku daga yaƙi. To asali waye mai kiyayewa? Allah ne mai kiyayewa. Amma a nan sai Allah ya ambaci sulke, sai ya ce dan sulken ya kiyaye. Muna ganewa sosai? A nan kenan yanzu idan jami'in tsaro ya ɗauki silkensa ya sa ya ɓalla, ko bulletproof ɗinsa ya sa ya ɓalla ya tafi gurin yaƙi, dan me ya sa wannan silken? Dan silken ya yi me? Ya kare shi. Dan ya kare shi. Amma asalin mai karewar waye? Allah. Muna gane karatun ai? Shi yasa shi Allah baya abu ba dalili. Gashi Allah ne zai tsare, amma sai ya ce ɗauki silken kasa. Waye shugaban masu tauhidi gaba ɗaya duniya da lahira? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu tauhidi kaf. Amma shi ma yana da silke, yana da kwalkwali. Da silken shi da kwalkwalinsa, in yayi ado zai fita yaƙi, ya ɗau silkensa ya sa, ka gan shi cif, abin ya yi kyau. In ya cire silken ya ajiye, sai ka ga ya fi da kyau. Sai ce ba ni kwalkwali na. In ya karɓi kwalkwalin, in ya sa a ka, haba ma, sai ga cikakken namiji. Idan ya cire kwalkwalin ya riƙe a hannu, ka gan shi ba kwalkwalin, sai ga ya ƙara fitowa fes. Sallallahu alaihi wasallam. To shugaban masu tauhidi duka kenan. Amma shi ma in za a ji yaƙi sai ya sa sulke. Annabi ko ya sa sulke ko kar ya sa sulke, akwai wani kafirin da ya isa ya zo ya taɓa shi? Wanda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas inna kafaynakal mustahzi'in. Wanda su Abu Jahal suka ce za su taɓa shi, annabi yake gaya wa sahabbai, ya ce da ya sake ya zo kusa da ni, ya ce Jibrilu ne zai ɗauke shi ya ɓaɓɓalla shi ɓal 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 ɓal, zai kakkarya shi ya zubar da shi. Amma dan ya sunnanta mana sai yake ɗaukan silke ya sa, ya ɗau kwalkwali ya sa. Kwalkwali shine hular kwano, hular ƙarfe da ake sa aka yadda an ka maka sara wajen kai, wannan kwalkwalin sai ya tare hular kwanon, hular ƙarfen ba za ta bari takobin ya taɓa kanka ba. Hular ce ta tsare ka ko Allah ne ya tsare ka? To tunda Allah ne yake tsarewa, me yasa ka sa? Me ya saka ka sa? To yanzu kenan in mutum ya ɗauka ya sa, sai a ce yayi shirka? In mutum ya sa silke, sai a ce yayi shirka? Kaga duk babu. To saboda haka shi duk abin da kaga ana magana akan shi, taimakon abu kaza, taimakon abu kaza, ba wai shi ɗin ne zai taimake ka ba asali, a'a, Allah ne mai taimakon. Allah ne mai taimakon, amma sai ya sa wani abu a tsakani, saboda Allah baya abu ba dalili, sai ya sa maka wani abu a tsakani. Wannan ɗin ya zama tawassul, ya zama tawassuli ne kawai. Kana tawassuli ne da shi, amma kai kanka ka san cewa Allah shine mai karewa. Ba wani musulmi mai dukawa ya sallah, ya kalli gabar ya sallah, ya ce wai bai san Allah ne yake taimako ba. Kowa ya sani. Yanzu saboda sanin hakan da kama jikinmu da yi, yaro ƙarami fa ɗan shekara 3 ko 4, inda za ka fito bulaguro za ka yi tafiya, ɗanka ƙarami sai ya ce ma a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Yaro ɗan ƙanƙani sai ya ce maka Allah ya kiyaye, a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Ba haka ake cewa ba? Allah ne mai kiyayewan, Allah ne mai kaiwan, Allah ne mai kawowan, ba haka ba ne? Kana zuwa Kano in ka sauka ka ce waye ya kawo ka ne, sai ka ce ga direban da ya kawo. Kuma sai a ce ka zama mushriki. Saboda haka mu kula, kada dan misali ana so a koyar da mutane tauhidi kuma haƙadu na ƙin annabi zauna a zuciyar mutum, kawai dan a ce ba a buƙatar taimakon annabi, kai ta lissafin da har za ka gangaro ka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai saboda haƙadu da wata ƙiyayya da take zuciyar mutum akan manzon Allah. Mu kula sosai, mu mai da hankali. Amma duk musulmi ya san tauhidi. Kamar yadda na kwatanta, yaro ba zai ce ma a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Ko ka taɓa jin yaron da ya ce ma a dawo lafiya, annabi ya kiyaye?
Ko sunan annabin ba a kawo a wannan gurin. Allah ya kiyaye. In ya ce annabin ya kiyaye ma ya yi daidai. To amma ba za ka taɓa ji an faɗi hakan ba. In ya ce annabi ya kiyaye, tawassul ne, albarkacin annabi Allah ya kiyaye. Saboda haka mu gane duk tauhidin mai tauhidi akwai wanda suka gabace shi sun daddama mutum sun shanye. Balle mafi yawan tauhidin ma na yau kawai na neman abinci ne. Mafi yawan tauhidin neman abinci, abinci ma har yau mutum bai fi ƙarfinsa ba, kana ta ƙoƙari da abinci, abinci ma bai barka ka zauna ba, kowa kawai Abdul Baɗani ne wal farji kawai. Saboda haka a daina ba da ƙofa ko kaɗan, a daina ba da ƙofa don a ji a taɓa manzan Allah. Kar a ba da ƙofa ko kaɗan. Saboda haka a kula. Shi yasa nan Allah ta'ala ya ce wa allamnahu san'ata labusin liyuhsinakum min ba'sikum. Shi yasa mama da ya kawo ta fuskoki guda uku duka: linuhsinakum, liyuhsinakum, lituhsinakum min ba'sikum. Allah ya ce fa hal antum shakirun, shin ko za ku gode ku mutanen Makka? Nanu bi ni'mati ni'ami bi tasdiqir rasul, ku gaskanta manzona. Ai ushkuruni bi zalika, gode mun kawai shine ku gaskanta annabi. Sai Allah ya ce
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Na'am.
وكنا بكل شيء
Alimi. Allah ta'ala sai ya ce wali Suleiman, ga ɗansa Annabi Suleiman kuma, sakkarna, sai muka hore masa arriha, iska.
Na'am.
Shine wali Suleiman ar-rih, sai muka hore mar iska shi ko bayan ya gaje shi.
Allah.
Dama ai wa warisa Suleiman Dauda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha la huwa al-fadlul mubin. To da ya hau gidan mulki sosai, mulkin ya kama ya shiga hannun shi. To akan dawaki yake tafiya duk inda zai je yaƙi te da addinin Allah. Annabi Suleiman dawaki yake hawa. To wata rana ya je da dawaki, ya jera su ras, ya ga dawaki ne ingarmai sun ci sun koshi. Ya kalle su, ya ga tsayuwarsu, abin sai ya burge shi. Har lokacin da asar ya bai samu an yi sallah akan lokaci ba. Yana juyowa sai ga tab, lokaci ya tafi. Sai ce kai, dokokin dawakin nan su suka ɗauke mun hankali, saboda haka duk a kashe su.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارى بالحجاب. ردوها إلي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
To shi ne Annabi Suleiman ya ce inni ahabbtu hubbal khairi an zikirin rabbi. Garin wani lazimin sai shagaltar da ni daga wani lazimin, hatta tawara bil hijab, ban farga ba har rana ta faɗa. Da ya juya da lasar babu lokacin ta wuce har rana ta faɗa. Sai ya rudduha alai, sai aka dawo min da ita. Faɗafi masa han bisuqi wa la'ana, shine aka ce sai ya ɗauki takobi duk ya gigirbe wannan, ya sossoke wannan dawakin. Yace tunda za su kawo matsala, gara ya zama babu su in za a je yaƙi ba. Sai ya ce a tafi a sawu, a taka a je a sawu, in ji Annabi Sulaiman.
Allah.
To shine da aka soke wannan dawakin, kaga ya nuna godiyarsa ga Allah kenan ko? To shine sai aka canja mar da iska. Bayan ranar ta faɗa kuma ya ce a dawo, aka dawo min da ita, sai aka dawo da ranar, aka dawo da ranar, ya sallaci la'asar, shine kuma sai ta koma ta faɗa.
Allah.
Wannan mu'jiza ce ta Annabi Suleiman. Haka an yi wa Annabi Yusha bin Nun, shi ma lokacin zai shiga yaƙi cikin sauran Kana'aniyun ɗin nan, aka riƙe masa rana sai da ya gama yaƙi. To duka dai daga annabi ne aka ɗan ba su.
Gaske.
Domin wata rana ya sa Sayyidina Ali aka ce ya yi rabon ko turare ne ko wani abu ne.
Har rana ta faɗa bai yi sallar la'asar ba Sayyidina Ali. Can sai Imamu Ali ya ce Annabi, ya Rasulullahi, ban yi la'asar ba ne. Ya ce ya haka? Ya ce ka sa na aiki. Wane mutum ya bar aikin ka yi wani aikin?
Gaske.
Sai ce ba ka yi la'asar ba? Ya ce i. Ya ce to shi kenan. Annabi sai ya nuna rana da yatsa, ya ce ta dawo. Sai ga rana ta dawo. Ta ɗago, sai yake nuna ta ta zo dai. Tana dawowa sai ya ce ki tsaya daidai la'asar. Ya ce sai na Ali tashi ka yi alwala ka yi la'asar. Zai gaggawa, ce ka yi a natse, ba za ta faɗa ba sai ka gama komai. Imamu Ali alwalai shi ya sallashi ta la'asar cikin nutsuwa. Assalamu alaikum, ya dawo gaban manzala ya ce na kammala ya Rasulullah. Sai ya ce rana to jiki.
Tafi. An sallame.
Sai ta faɗa, sai ta faɗa.
Gaske.
Shi ne Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu da yake yaba annabi a wannan ɓangaren, sai ya ce wa ruddallahu shamsun bu'aida gurubiha.
Gaske.
Wa ruddallahu shamsun bu'aida gurubiha, an dawo da annabi da rana. Bu'aida tasdid ne na ba'd, shi ne ce bu'aida gurubiha, bayan dan fada wata das sai aka damar da ita. Aka yi sallah kuma sannan sai aka mai da ita.
Gaske.
To kaga yadda sahabbai suke girman manzon Allah ko? Shi manzon Allah girman makamin sa fa ya kai ba wai ya sa ka aiki lokacin sallah ba, a'a, sallar ma an kana in yi kira ka aka ce yanke sallar ka zo ka amsa.
Gaske.
Inda zaka ki annabi ya kira ka ka ce sallah kake, in baka yi wasa ba sai a karɓa wannan sallar ta. Wata ran yana kiran Ubayy bin Ka'ab, sahabin nan nashi mahaddacin Qur'ani. Yace ya Ubay, bai amsa ba. Annabi ya zauna, sai can sai ya zo, assalamu alayka ya Rasulullah, labbaika wasu alayka ya Rasulullah. Haka sahabbai suke wajen girmama annabi. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullah, labbaika wasu alayka, amsawarka neman tsirar duniya da lahira ya Rasulullah. Sai ka ji sahabi ya ƙara da cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, fansarka uwa da uba ya Rasulullah, me kake so a yi? Da ya zo ya sallama, sai annabi ya ce ya Ubay, na kira ka baka zo ba, lafiya? Sai ya ce sallah nake ya Rasulullah, sallah nake, shi yasa ban yanke na taho ba. Sai annabi ya ce masa a baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, ku amsa wa Allah da manzo suka kira ku. Ai annabi ya kira ka ba magana sallah kake. Shine sai ya ce ai mun afuwa ya Rasulullahi, ba zan ƙara. Annabi ya ce an yafe maka. To shine malamai suka ce in kana sallah kayi raka'a uku, kayi raka'a biyu a azhar, ka miƙe kayi tahiya, kayi tahiya, ka miƙe ka ci ko raka'a ta uku, kayi ruku'i, kayi dago, kafin ka yi sujada sai annabi ya kirawo ka. To kar ka ce sai ka kare sallar tunda saura ka ɗaya. A'a, kawai daga nan gabar ko sujada kar ka yi, taho gurin manzon Allah. In ka zo ka durƙusa ka yi sallama ka saurare shi. In kun gama, je ka kasuwa ka sayo min abu kaza da abu kaza ka zo. Ka je ka isar. In ka zo ka ajiye mar, kar ka ce ga su ya Rasulullahi, ka ajiye ka tashi. Ka san ana yin haka ai. To shi annabi ba a mar haka. In ka zo ka ajiye din sai ka jira izinin tashi. Ka zauna shiru. In ya ce ma za ka iya tafiya, shikenan sai ka tashi. Idan ka tashi, in ka zo waccan sallar da kai raka'a uku, kayi mata ruku'i ta uku, ba saura sujada biyu ba, to kawai da ka zo daidaici alƙibla kawai ka duka ka tafi sujadan ka guda biyu. In kai sujada biyun sai ka miƙe ka ƙaro raka'a ta hudun, ka zo ka zauna ka yi tahiyya ka sallame, ba a buƙatar ƙabli balle ba a yi. Sallar taka ta yi, an ƙara sallar taka quality ne da quantity. Sallar ta ƙara ƙarfi ne ai. Kana kan sallah annabi ya kira ka ya saka aiki, sallar aka ƙara wa ƙarfi. Wa dammal ila husman nabi ila ismihi idza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu. Ai shi yasa aka ce ko kiran sallah in ba shi baya yiwuwa, iqama in ba shi baya yiwuwa, sallar kanta in ba shi ba ta yiwuwa. Duk ibada in kace ba annabi a ciki, tauhidin kansa in ba annabi a ciki ba ta karɓa. Shi yasa ba su malamai suka tafi akan cewa ko rantsuwa da annabi ma Ka rantse da annabi. A cikin mazhabobin da akwai imam ɗin da ya ce dan ka rantse da annabi rantsuwa ce, ba za a ce ka yi shirka ba. Rantsuwa da ba annabi ma saɓani aka yi, amma ba a ce shirka ko kafirci ba. Ina fata mun gane. Allah ta'ala sai ya ce Annabi Suleiman muka hore mar iska asifatan mai ƙarfi, tajri bi amrihi, tana tafiya da umarninsa, ilal ardil lati barakana fiha, zuwa ga ƙasar da muka yi albarka cikin ta, ita ce Sham. Shine a wani Allah ya ce gudu har shaharun warwahu har shahar. In ya tahi zai yi tafiya, to gudu har shaharu, jijjifinta tafiyan wata ɗaya take yi, warwahu har shahar, yammacinta ma tafiyan wata guda. A tafiyan yini kawai Annabi Sulaiman sai ya kwashe tafiyan da ake a wata guda akan wannan iska. Tafiyan wata guda fa, in yayi ne yana tafiya, tafiyan wata guda yake.
Wata biyu.
Ba wani jirgin saman da yake da wannan sauran. Akan doki in garma mai gudu. Kai wata guda kana gudu ba tsayawa. To shi kawai ɗan tafiya ne ɗan lokaci ya je ya gama tafiyan wata guda.
Gaske.
To shi ne sai aka ba shi iska, sai aka saƙa mar wani ƙaton shimfiɗa. In zai yi tafiya sai a yi shimfiɗa, sai ce a kawo kujerar mulki, sai a ɗaura a tsakiya, sai a kawo kujeru guda 3,000, sai a kewaye shi da ita dama da hagu. Kujerun akwai na zinare, akwai na azurfa. Sai ya ce annabawa su hau ta zinaren ta gaba, gefen sanan in ya duba annaba, nan ma in ya duba annaba, gaban shi annabawa ne. Sai ya ce bayan su kuma sai a sa na abin nan na tagulla na azurfa, sai ce malamai su hau kai. In suka hau, sannan sai ce baya kuma a kawo aljanu su kewaye. Bayan aljanu kuma sai a sa shedanu sai su kewaye. Annabi Suleiman yana da aljanu, yana da shedanu. Ka san kana da matan tirin sheki in ka samu shedani. Shi yasa ko dan adam in kai wani abu sai a ce ka wani ya iya shedanci ko? Saboda su a shedanu ba ma kasafa ake samun musulmi ba. Amma duk Annabi Suleiman Allah ya hore mai ci duk su zama suna nan a cikin mulki. A fadar duk su zama suna nan. Shi yasa Bahaushe ya ce riƙe mahaukacinka dan mahaukacin wani. Bahaushe ya ce haka aiko?
Ƙwarai kuwa.
In kana da mahaukacinka riƙe shi sosai, zai ma rana wata rana. In wani mahaukaci ya zuba ya kaɗa su ba? To Annabi Suleiman har shedanu yana da su.
Gaske.
To in aka hau aka zauna, sai cewa akwai wata iska saba, sai ta ce ɗauke mu, sai ta shiga ƙasan shimfiɗa, sai ta tallabe su, ta ɗaga su. In ta ɗaga ta tafi, ta tafi, ta tafi iya inda yake so, sai ce to tsaya haka yayi. Sai ya kira ɗaya iskar, ita kuma sai ya ce to ke kuma tafi da mu. Sai ta kaɗa da su, tana tafiya da su. Shine Allah ya ce wa li Sulaiman riha asifatan, muka horewa Annabi Sulaiman iska. Can ya ce wa sakar lahu riha, nan kuma ya ce wa li Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. To har yanzu magana tauhidin nan a nan ma yana nan. Wacce ce take ɗaukan Suleiman da tawagarsa? Iskar ko? Ita ce za ta ɗaga ta sama da su ko? Sannan kuma ta yi tafiya da su ita ma daban. To asalin mai ɗaga sun waye? Ta asalin mai tafiya da su ɗin waye? Amma sai Allah ya ce ga iska ce za ta yi aikin biyun duka. Iska nake so ta yi, saboda yanzu haka yanzu iska ce mai ɗaga su, iska ce mai tafiya da su, kuma a ciki hadda annabawa, hadda Annabi Suleiman. Qur'ani ya ce wa Suleiman riha. Yanzu taimakon iskar ake nema, ita za ta kai su, ita za ta ɗaga su. Ina ba ta mun gane. Kai barin ƙara mana. Wata ran wani mutum, wani balaraban ƙauye ya zo daga ƙauyensu, sai ya sallama ya shiga gurin annabi. Da ya shiga, annabi na ganin ya sai ya ce, bawa Allah, san da zuwa, lafiya? Ya ce, ina raƙuminka? Ina dokinka? Sai ce, na bar shi a waje. Sai ce, wa ka barwa? Balaraban ƙauye sai ce, na barwa Allah. Sai ce, gaskiya ne. Ya ce, amma koma, in ka ɗaure sai ka barwa Allah. Ka ji fa, annabi ne ya gaya mar haka. Ya ce, koma, in ka ɗaure sai ka barwa Allah. Sai da ya sa Irin da baibai ko me ɗin nan, ya ɗaure shi tukuna, sai kuma ce ka ɗaure? Ya ce eh. To shikenan, sai ka bar wa Allah. Ina gane tauhidi ai ko? Yawwa. To Allah ta'ala ya ce tajri bi amrihi, tajri amri ila al-ardi allati barakana fiha wa kunna bi kulli shay'in alim. Mun kasance da dukkan komai mu masana ne. Min zalika, daga haka, ilmuhu ta'ala bi anna ma yu'tihi Sulaiman, lalle abin da yake ba Annabi Sulaiman, ya du'u ila al-khudu, yana kiran shi ne zuwa ga kaskan da kai, li rabbihi, ga ubangijinsa. Wannan ni'imar kuma bata gayyara Annabi Sulaiman ba. Kullun ya san cewa Allah ne ubangijinsa ya bashi, kuma akwai jarrabawa a ciki. Fa fi'luhu ta'ala a muqtada ilmihi, duk aikin da Allah ta'ala yi yana tafiya ne cikin iliminsa. Ɗaukar iskar da tafiyar da su da take duka da ilimin Allah, Allah ya san komai. Sai Allah ya ce, ko lokaci ne? Sai mu tashi wa mina shayaɗi ne ko? Ai ina ga kan rubu ne ma ko? Sai mu tashi gobe wa mina shayaɗi ne insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin.
Rufe gobe ne ko?
Na'am, eh, insha Allah. Sadaqallahu alazim.
Maganar rufe gobe.
Insha Allah, ana tambaya ne ya rufe karatu a gobe Litinin ne insha Allah. Eh, gobe ne za mu rufe karatu na tafsirin bana kuma insha Allah. Eh, insha Allah. Alhamdulillah, na'am. Maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
To, kamar yadda aka ji muryar tamu a yau, yan uwa sai a mana ahuwa. Insha Allah za mu iya yin mu dai mu fito da tambaya, malam amsa mana insha Allah. Mai tambayar mu ta farko a yau ya ce, malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Yana tambaya ya ce mahaifinsu ya rasu bai kammala azumi ba. To za su iya raba wannan azumi ga 'ya'yansa domin su yi masa koko ya abin yake?
To, ai kusan wannan ina ga jiya ne ko ya jiya ne mun amsa ta ai. In mutum ya rasu da azumi bai gama azumi ba, rashin lafiya ya kwantar da shi ya rasu a cikin azumin, da sauran azumin da ya rage na gaba babu ramako. Babu ramako. Hatta na bayan, misali ya yi azumi 15 sai ya kwanta rashin lafiya, bayan kwana 5 kuma sai ya rasu. Kaga ya yi azuminsa 15 cif, ga kuma kwana 5 na zaman jinya da ya yi ya rasu. Sannan kwana 10 da ya rage na azumi, wannan 10 da ya rage tunda baya nan ba za a rama su ba. Sannan haka wannan 5 ɗin da ya yi na zaman jinya a cikinsu ya rasu, shi ma babu ramako, ba za a rama masa su ba wannan 5 ɗin ma, saboda yana rahin lafiya a cikin azumin ya rasu. Wanda ake ramawa, misali ya warke tas, ya tashi yana cewa azumi 15 na yi, ana bi na 15, amma insha Allah zan rama. Yana ne yana cewa zai rama, zai rama, bai rama ba kuma sai wata jinya ta dawo sai ya rasu. To wannan 15 ɗin bashi ne a nan, sai a raba magada sai su rama ba. Wannan shine wanda ake ramawa. Ina ba ta mun gane. Yawa. Wallahu.
Wannan ya ce, malam, ina da yara guda biyu.
Na.
Dukkaninsu suna wajen riko. To kamar fidda kai, ni zan fidda musu koko ya abin yake?
Eh, kai za ka fidda musu da kai, duk da suna can wajen riƙo, amma haƙƙin fidda musu yana kanka. Sai in shi wanda ka ba riƙon ne ya ce a bar masa ya samu ladan fidda musu, shikenan ya ɗauke ma sai ya fidda musu. Amma ba a yi wannan ba, ba za ka ce ya shikenan a can za a fidda musu ba. Dole za ka fidda musu ko suna makaranta ma. Misali an kawo su makaranta wurin karatu, ‘ya'yan naka ko guda nawa ne, lokacin fidda kai lalle su ma a yi ƙoƙari a fidda musu, a kira sunansu a fidda musu. Allahu a'lam.
Ta ce, malam, yau shekara mu 20 tare da mai gidana, amma ba ya fidda mana zakar fidda kai, kuma a banan nan ma dai ba fitarwa zai yi ba. To malam, ya matsayin azumin mai yake na wannan shekaru baki ɗaya?
Tambayar da take wai shine shekaransu 4 da mai gidansu amma baya fidda musu.
20?
20.
To, shekara 20, amma bai taɓa fidda musu da kai ba. To, gaskiya ni nake ganin kamar anya ba ɗan wahami a cikin tambayin nata. Amma shekara 20 a ce musulmi ba ya fidda kai. Kai, ta dai tambaya, ta ƙara bincikar mijin dai sosai kafin gobe, ta bincika hakan ne kuwa, ko dai yana fitarwa ne ita baya gaya mata. Yawwa, ta samu ta yi magana da shi, wai da Allah shekara 20 ɗin nan kana fidda mana ko baka fidda mana? In baya fitarwa, to gobe sai ki ƙoƙari in kika samu tabbaci sai ki ƙara rubutowa ki aiko, sai mu san yadda za a yi miki da shi insha Allah. Amma yanzu da yake haƙuri, ba hukunci, saboda shekara 20 ɗin ɗewa abin musulmi a ce baya fidda kai. Kana musulmi, kana arewa, kana gabacin nan, a ce shekara 20 ba fidda kai. Ta dai bincika mana.
To.
Kafin ci gaba da amsa tambayoyi, akwai bayan Allah da suka kawo salatin annabi da suka yi a unguwarsu, unguwar Malam Mahmud a Shafara. Duk shekara wannan mutane suna ƙoƙari na hadiya na annabi na salati da muke yi. Sun aiko da salatin annabi miliyan 12. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma sun yi sauka ta alkur'ani, sauka katama 21, suka ce hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun yi hailala 130,000, duka suka ce hadiya ga annabi. Sannan da abinsu na sadaka naira 4,000 suka haɗo suka kawo. Sannan akwai makarantar Bagwani Bura nan arewa da mu kaɗan gaba da makarantar Bana Kura, su kuma sun kawo sauka ta alƙur'ani katama hadiya ga annabi, sun yi sauka 60. Haka kuma sun yi salati 160,000, suka ce duka hadiya ce ga manzon Allah cikin abin da muka tsara muka ɗaura wa kanmu a wannan makaranta tamu da muke yi duk shekara. Gobe kuma za mu haɗa gaba ɗaya mu gani salati nawa muka samu, aka sauka nawa muka samu insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna kuma tawassuli da wannan hadiyya da muka yi akan Ubangiji ya biya bukatunmu na duniya da na lahira. Kuma muna tawassuli wannan jinya da ta dami jama'a ta ciwon koda, tun bara waccan muke magana a kai cewa lallai muna tawassuli da wannan hadiyar, Ubangiji Allah ya ɗage wannan musiba, Allah ya ɗage wannan musibar gaba ɗaya. Ubangiji yaye ta, ta zama tarihi, ta zama babu ita ya rabbal alamin, albarkacin wannan hadiyoyi da muke aikawa annabi ya rabbal alamin. Alhamdulillah.
Sai mai tambaya ta gaba.
Na.
Ya ce malam ya zo sallar magarba ya sami raka'a ɗaya. To idan ya zai tashi raka'a guda biyu, dukkaninsu zai yi karatun a bayyane ne ko kuwa a sirrance?
A bayyane zai kawo su, kuma zai sa tahiya a tsakani. Idan ya tahi zai kawo Fatiha da sura a bayyane, ya zauna ya tahiya, ya miƙe kuma ya ƙara kawo Fatiha da sura a bayyane ya.